أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد.
To wannan maudu'i na zaɓi hadisin mala'ika Jibrilu alaihi salam wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa Annabi alaihi salam tambayoyi akan abin da ya shafi addinin musulunci da imani da ihsani da alamomin tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mala'ika Jibrilu amsa. Abin da ya faru a wannan hadisi, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo gun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da Annabi alaihi salam ya kusa yi wafati. Ana shirin za a tafi hajjin bankwana. To sai mala'ika Jibrilu ya zo sai ya tattare tambayoyi muhimmai wanda ya wajaba dukkan musulmi ya sani. To hankalin mutum ba zai iya gane wannan tambayar ba. To sai mala'ika ya zo sai ya tambayoyin domin mu amfana da su gaba ɗaya ila yawmil qiyamati. Sayyidina Jibrilu alaihi salam ya zo ya samu Annabi alaihi salam a tsakiyar sahabbai ana zazzaune. Da ya zo sai ƙetare, sai ya shigo gaban Annabi alaihi salam, sai jingina guyoyinsa a jikin guyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗora tafukan hannayensa a kan cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma a kan cinyoyinsa shi kansa mala'ika Jibrilin. Sannan ya zo gurin ba wanda ya san shi, ma'ana baƙo ne, domin duk gurin ba a san shi ba, amma kuma babu kamata baƙi a tare da shi. Me kamar baƙo shine babu alamar tafiya. Alamar tafiya shine a gan shi da 'yan wasu kayayyaki ya ruko, ko ya makalo jaka, ko da sanda a hannunsa, ko a gan shi ya zo ya yi fitu-fitu da shi. Ba a haka ya zo ba, ya zo fes da shi, tufafin jikinsa fari kal, gashin kansa baƙi ƙir, ba alamar matafi, amma kuma duk gurin ba a san shi ba. To da ya tashi yin tambaya sai faɗi sunan da ba haka ake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya ce ya Muhammad alaihi salatu wassalam. Su kuma sahabbai cewa suke ya Rasulallah, amma shi sai kama sunansa sai ya ambata, sai ce akhbirni anil Islami, ba ni labari menene musulunci. To wannan abin da mala'ika Jibril ya yi sai zama ya ja hankalin duk wanda yake gurin, sai hankalin sai yayo kansa, wannan wane ne? Shi dai babu alama matafi, amma kuma baƙo. Sannan yanayin zamansa sai ya zama guyoyinsa a jikin na Annabi alaihi salam, sannan kuma ga yanda ya kama sunansa ƙarara, sannan ya ce ba ni labari menene musulunci. To sai Annabi alaihi salam sai ya gaya masa menene musulunci, sai ce al-islam an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Musulunci ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan shine musulunci, shine wato ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Shine abu na farko. Wajibi ne kowane musulmi ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Abinda wannan yake nufi, babu wanda zaka bautawa ka ci ribar bauta duniya da lahira in ba Allah ba subhanahu wata'ala, kuma bautar ta zama ta gaskiya. Ita ibada ta Allah Maɗaukakin sarki ana yin ta ne domin a rabauta a duniya, a rabauta a lahira. Kada wani abu na duniya, kuɗi ko makamancinsu, ya shiga tsakanin mutum da bauta Allah subhanahu wata'ala. In mutum ya haka yayi asara. Ba wani abu da za a baka a duniya wanda zai zama tsakaninka da Allah ya zama ka ci riba, babu shi. Ana yin bauta ne a duniya don a samu lada a lahira.
Sa duk wanda ya bi Allah a duniya sakamakonsa aljanna ce. Ita ko aljanna ba wani hankali da zai iya suranto menene aljanna. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce ita aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin dan adam bai taba suranta shi ba, akwai shi a gidan aljanna. To me mutum zai yi ya samu wannan gidan? Shine wannan ibadar, ya bauta wa Allah da gaskiya. Sannan mutum ya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah, shi Allah ya aiko, a gunsa za mu karɓi shari'a. Abinda Annabi ya ce daidai ne, to har abada wannan abin shine daidai. Ba wani wanda zai zo ya ce zai ci gyaran abin da Annabi ya zo da shi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba daidai ba ne, har abada wannan abin ba daidai ba ne. Sai mutum ya yarda da wannan kuma ya yi wannan a aikace, to shine ya yarda da kalmar shahada. Ita kalmar shahada ba a iya baki kawai mutum ya furta ta shi kenan ya ce ya yi kalmar shahada ba. A'a, sai ya ƙudirce wannan kuma an gani a aikace. To wannan shine abu na farko da Annabi alaihi salam ya gaya mala'ika Jibrilu. Sai ce abu na biyu shine tuqima salata, sai ka tsaye da sallah. Musulunci baya inganta ba tare da an tsaye da sallah ba. Kai, sallah ita ce ma ginshiƙin addinin gaba ɗaya. Idan mutum ya gyara sallarsa, sallah ta daidaita, to addininsa gaba ɗaya yayi kyau. Amma idan sallah ta ɓaci, addinin mutum gaba ɗaya ya ɓaci. To ita kuma sallah ba ita kaɗai ita ce take sawa ta yi kyau ba, akwai wasu abubuwa da aka shimfiɗa kafin sallar, sai sun inganta sannan sallar take inganta. Wato sai mutum ya yi alwala, sai alwala ta yi sannan sallah take yi. Ita ma alwala ba ta yi sai tsarki ya yi sannan alwala ta yi. Shi ma tsarkin sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Abin da ake nufi ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, shi ruwa iri-iri ne. Akwai ruwan da yake mai tsarki ne amma baya tsarkakewa. Misali, aka samu ruwa nono ya zuba a ciki, ko zuma, ko mai, ko makamancin haka, ruwa ne mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba. Abin da yasa aka ce mai tsarki, za a iya sha, za a iya wanki da shi, za a iya girki da shi, za a iya wanka da shi, duk wani abu na al'ada za a iya yi da wannan ruwan, amma ba za a yi abu na ibada da shi ba. To kaga ya zama mai tsarki amma ba mai tsarkakewa ba. To ba a yin alwala ko tsarki sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Shine wanda malaman fikihu suka faɗi siffofi guda uku. Suka ce na ɗaya shine ruwan da kalarsa bata sauya ba a ido, ba wani abu da ya sauya kamanninsa ya tashi daga ruwa, sannan ƙanshinsa bai sauya ba, mutum ba zai shanshana shi ya ji yana ƙanshi ko wari ba, ya zama yadda ruwa yake sak haka yake, sannan ɗanɗanansa bai sauya ba. Sai ruwan da ya cika wannan sharuɗan guda uku shine ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Da shi ake yin tsarki. Tsarkin nan akwai tsarkin bawali, akwai tsarkin bayan gari, akwai kuma tsarki na wanka. Tsarkin bawali, idan mutum ya je zai kama ruwa, zai je a nutse, ba a kama ruwa da garaje. Mutum ya shiga zai yi tsarki na bawali ya ce zai yi sauri ya fito, ba a yi wa bawali haka. A tsanaken mutum zai yi, ya gama abin da yake yi, ya tabbatar marasa babu komai, to sai ya ɗauko wannan ruwan. Dama ba a sa ruwan a gaba, saboda idan mutum ya sa a gaba fallatsin wannan bawalin zai iya shiga ciki, to daga gefe ko baya ake ajiyewa. Sannan mutum ya tabbatar bawalin da yake baya fallatsi yana taɓa jikinsa ko tufafin jikinsa. To in mutum ya gama sai ya ɗauko wannan ruwan sai ya sa, sai ya wanke hannunsa na hagu, hannun ake fara wankewa. To sannan mutum sai ya riƙe mahallin bawalin, sai ya dinka zuba ruwa yana wankewa. In ya gama shi kenan ya tashi a tsanake, ya tabbatar babu abin da ya bata masa jikinsa. To in yi haka tsarkin bawali ya tabbata. Idan tsarkin bayan gari ne, idan mutum ya kammala bayan garinsa, to zai ɗauko wannan ruwan nasa mai tsarki sai fara wanke hannunsa, sai ya tsarkin bawali, sannan ya zo tsarkin bayan gari. Ba a fara yin tsarkin bayan gari sannan a yi tsarkin bawali, sai an yi tsarkin bawali sannan tsarkin bayan gari.
Shi kuma tsarkin bayan gari da ɗan yatsa ɗaya tak ake yinsa, shine dogon ɗan yatsa na hannun hagu, da shi ake yin tsarki. Mahallin da bayan gari yake fita, iya wannan ɗan yatsan kaɗai shi zai wanke shi. Sai mutum ya sa ɗan yatsan a gurin, yana zuba ruwa yana wankewa a hankali, yana zuba ruwa yana wankewa, kamar yadda ake wa yaro tsarki, haka shi ma zai wa kansa. Ba ya zuba hannun ruwa a hannunsa sannan ya ce zai wanke gurin ba. Idan ya haka ya yi daɓan kwalo. Sai dai ya dinka zuba ruwa, sai ya sa wannan ɗan yatsan nasa yana wankewa a hankali a hankali, tun yana jin alamun danko a gurin ko yauƙi, a haka a haka sai ya ji gurin ya fita tas, ya wanke. To sannan sai ya wanke hannun nasa, shikenan ya yi tsarkinsa ba tare da ya dama jikinsa ba, ba tare da ya ɓata mahallin da ya tufafinsa ba, ba kuma tare da ya ɓata jikinsa da ruwan wannan bayan garin ba. To in mutum ya yi haka, tsarkin bayan gari ya tabbata. Kuma shi ma ba a fara tsarkin sai an tabbatar mutum ya fitar da duk abin da yake jikinsa. To wannan shine tsarki na biyu. Sai tsarki na uku shine abin da ya shafi wanka. Shi wanka an sani idan mutum yana da janaba ko ta mafarki ko ta kusantar iyali, to zai yi wanka. Wankan nan shi ma zai samu ruwansa mai tsarki, ya yi niyya, ya ƙudurce a ransa zai yi wanka na ibada. Ya wanke kansa, ya ɗibi ruwan nan ya zuba a ɓarinsa na dama in ya sami iko. Shi wannan yanayin mustahabi ne, ba dole ba ne, amma dai in ya sami iko haka aka fi so ya yi. Ya wanke ɓarinsa na dama zuwa ƙugunsa, sannan ya wanke ɓarinsa na hagu zuwa ƙugunsa, kuma zai wanke duka wannan ɓarin har ƙarƙashin hamatarsa, duk wani lungu na jikinsa zai wanke. To sannan ya zo cinyarsa ta dama, cinyarsa ta hagu, ƙarƙashin gwiwoyinsa na ƙafa, ya tabbatar duk sun samu ruwa, sannan diga-diginsa har zuwa tafin ƙafarsa. Shi wanka ana so sai ya zubar, sai ya ƙara zuba, ya ƙara kurkurewa, sai ya ƙara zubarwa. To sai shaƙa ruwa, ya shaƙa ruwa sau uku. Shaƙawar kada ya yi da ƙarfin da za ta cuce shi, kuma ba ɗosanawa ake yi ba, zai yi kada ranka da han, ya tabbatar ya ɗan ja ruwan da numfashinsa. Zai shaƙa sau uku, sai ya face sau uku. To sannan sai ya zuba ruwan a tafin hannunsa na dama, sai ya wanke fuskarsa. Ita fuska tana farawa ne tun daga matsarar gashin kai zuwa ƙarshen haɓa, sannan daga ƙarshen kunnen dama zuwa ƙarshen kunnen hagu. Wannan tsakiyar shi ake cewa fuska. Ya tabbatar wannan gurin ko ina ya samu ruwa, ƙarƙashin hancinsa ne, gefen hancinsa, ƙasan leɓensa. Idan yana da abin da ake ce mai takamish, shine irin tattarar nan ta goshi, ita ma ya tabbatar gurin ya samu ruwa. Ya cuɗa fuskar sosai ko ina ya samu ruwa. To ya wanke fuska. To sai ya dawo wanke hannunsa, wanki na farilla. Idan mutum ya wanke daga gwiwa, wato ƙarshen tsintsiyar hannunsa zuwa ƙarshen murfaƙinsa, wankewa bai ba, sai ya ɗauko tun daga saman ɗan yatsansa. Kada ya tunanin cewa ai ɗazu na wanke na, yanzu ba sai na wanke ba. Wankewar farko ta sunna ce, yanzu ta farilla ce. Zaka sai ya wanko tun daga sama, zai zo har zuwa ƙarshen murfaƙansa guda biyu, ya wanke su uku, ya tabbatar ya ko ina ya samu ruwa gaba da baya. Hagu ma haka zai yi. To sannan sai ya shafa kai. In ya shafa kai, shi shafa kai zai zuba ruwan, sai ya shafa kan, ya je ƙarshen ƙeyarsa, sai ya dawo da shi. Shikenan ya gama shafa kan. Ba a ce sai kan ko ina ya samu ruwa ba, gwargwado dai ana so mafi yawan kansa ya samu ruwa. To sannan an so sai ya ƙara ɗebo ruwan ya zuba a hannunsa ya zubar. To sai ya sa waɗannan yatsun nasa manuni guda biyu a cikin fatar kunnuwansa, hannunsa kuma ibahama, manyan 'yan yatsunsa sai su zama su ne a bayan fatun kunnuwan nasa. Waɗannan yatsun zai goggoga ciki da su, waɗannan su kuma manyan 'yan yatsun zai sa sai ya goggoga wajen fata kunnen nasa. To sannan kafarsa ta dama ya wanke ta. Ita kafa ba a cewa a wanke so kaza, ita sai dai a ce a wanke ta har sai ta fita. Tun mutum yana zuba ruwan yana wankewa, yana ganin ruwan yana zuba da alamar datti, to har sai ya ga ruwan da yake zubawa yana zuba kamar yadda yake zuba shi, shine ma'ana kafa ta fita. Ita ma kafar hagu haka zai mata, kuma a tsanake ake yi, Idan mutum yi haka to ya kammala alwala. Sai sallah. Ita sallah ita ce babban wasuɗa tsakanin bawa da mahaliccinsa. Idan kana so ka ga alaƙa to ganawar bawa da mahalicci, ita ce sallah. Domin ko mala'ika baya sanin menene tsakanin bawa da Allah a lokacin da ya tada sallah. To mutum ya ƙoƙari ya cire duk wani abu daga zuciyarsa na tunani ko wani abu wanda zai shagaltar da shi daga sallah. To sai mutum ya ɗaga hannunsa daura da kafaɗunsa sai ce Allahu akbar. Ma'anar Allahu akbar, Allah mafi girma. Wato abin da yake cikin wannan, an yadda duk abin da kake yi mai girma ne, kasuwancinka mai girma ne, in wata bukatunka na rayuwa kake yi an yadda abu ne mai girma, amma ga abin da ya fi komai girma shine Allah. Shi yasa aka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ka ajiye duk wani abu mai girma ka taho gurin mafi girma. To daga sanda ka tada kabbara harama ka shiga sallah, to fa ka shiga ganawa da Allah subhanahu wata'ala. A lokacin sai ka samu nutsuwa, kana gaban sarki wanda mulkinsa baya karewa, kana gaban sarkin da babu abin da ya gagare shi, kana gaban wanda zai maka hisabi a lahira, kana gaban wanda shi yake da wuta yake da aljanna. Ka ƙudirce wannan a zuciyarka. To sai ka fara karatun Fatiha. In ka gama sai ka karanta sura abin da ya sawwaka. In ka kammala sai ka ƙara yin kabbara Allahu akbar, sai ka yi ruku'u. Za ka ɗora tafukan hannayenka akan gwiwoyinka na ƙafa, za ka riƙe su, amma su ma sai su wato ba a kaikaice ake sa hannun ba, a miƙe ake sa hannun, ya zama yatsun suna kallon santa ƙafar taka. To sai a sunkuya, bayan ka ya zama ya miƙe sosai, kanka kada ya ɗaga, kada kuma ya sunkuya ƙasa, shi ma ya zama tsaka-tsaki daidai wa daida. Har wasu malaman suna cewa da za a ɗora sanda a bayanka ta zama ta yi seti tsakanin bayanka da kanka, za ta iya kwanciya a gadon bayanka. To haka ake so bayan mai ruku'u ya kasance. Sai kai tasbihi ko guda uku ko duk abin da ya sawwaka. In ka gama sai ka miƙe, sami Allahu liman hamidahu. In ka miƙe, ba kana miƙewa za ka tafi sujjada ba, sai ka ɗan tsaya ka nutsa tsaye, gabanka duk sun koma inda suke. To sannan sai ka ƙara yin kabbara, sai ka yunƙura, sai ka tafi sujjada. Ita kuma sujjada da hannu ake fara zuwa ƙasa kafin gwiwoyi, ba gwiwa ake fara ajiyewa sannan hannu ba. Hannun ya fara taɓa ƙasa sannan gwiwoyin. Sai mutum ya ɗora goshinsa da hancinsa a ƙasa, sannan tafukansa guda biyu suna ƙasa, gwiwoyin ƙafarsa suna ƙasa, sai gefen yatsun ƙafafuwansa guda biyu zai lankwasa su su masu kalli alƙibla. To sai bawa nan ma sai ya ƙara yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala, ko so uku ko kuma duk abin da ya sawwaka. A nan ne idan bawa yana da wata buƙata a gurin Allah zai iya faɗa wa Allah subhanahu wata'ala. To sannan mutum sai ya ɗago zaman tsakiya, in ya ce Allahu akbar, to sai ya tsaya ya nutsu, sannan zai ƙara tafiya sujjada ta biyu. Idan ya yi sai ƙara miƙewa. A gurin miƙewa kuma ba hannu ake fara ɗaukewa sannan mutum ya miƙe ya ɗauke gwiwoyinsa ba. A gurin miƙewa sai mutum ya fara ɗauke gwiwoyinsa daga ƙasa, sannan ya ɗauke hannunsa, sai ƙara tsayawa a tsaye. To kowace raka'a haka zai yi mata har izuwa zaman tahiya na ƙarshe, inda mutum zai karanta tahiya sannan ya rufe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sallama. In ya sallama sai ya yi subhanallahi kamar yadda aka koya mana. To idan mutum yana yin wannan, to shine ma'anar ya da sallah. Shine abu na biyu da Annabi alaihi salam ya faɗa mala'ika Jibrilu. Abu na uku sai ya ce azumin watan Ramadan, shine wannan ibada da muka gama 'yan kwanaki da suka wuce. Shine abu na uku daga cikin shika-shikan musulunci. Abu na huɗu sai ce masa ka yi zakka idan Allah ya baka abin da za ka yi zakkar. Akwai zakkar kuɗi, akwai zakkar noma, akwai zakkar dabbobi. Zakkar kuɗi ita ce idan mutum yana da ruwan kuɗi wanda suka kai nisabi kuma suka shekara, to zai fidda zakka, zai raba 40, Ya ba da ɗaya, wannan haƙƙin Allah ne subhanahu wa ta'ala, ba nasa ba ne, sai bawa mabukata da suke kusa da shi. Idan kuma kiwo yake yi, yana kiwon shanu sun kai 30 suka shekara, to zai fidda guda ɗaya ya ba da zakka. Idan tumaki ko awaki yake da su suka kai 40, zai yi zakka guda ɗaya. Idan raƙuma ne da shi suka kai guda 5 suka shekara, to zai yi zakkar akuya guda ɗaya. Idan kuma noma yake yi, idan ruwan sama akai ya yi noma, idan abin da ya samu a gonar tasa ta kai wusuƙi 5, shine wusuƙi ɗaya shine kwano 60, in an haɗa gaba ɗaya kwano 300. In ya samu abin da ya kai kwano 300, to zai raba 10, zai ba da ɗaya, wato kwano 30 zai fitar kenan. Kwano 270 wannan kuma nasa ne. Idan kuma noman rani yayi, to zai raba 20, zai ba da ɗaya, guda 19 kuma nasa ne. To wannan shine abin da ake nufi da ba da zakka. To sai kuma aikin haji, Annabi alaihi salam ya ce ga wanda ya sami iko. To waɗannan abin guda biyar Annabi alaihi salam su ya gaya wa mala'ika Jibrilu ce waɗannan su ne musulunci. In dai mutum so yake ya amsa sunan musulmi, to waɗannan abubuwan guda biyar su ake cewa shika-shikan musulunci. To sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, sadakta, ka faɗi gaskiya. Sahabbai suka ce sai abin ya ba mu mamaki, ya zo a matsayin baƙo, ya yi tambaya, an ba shi amsa, kuma ya ce ka faɗi gaskiya. Kamar kai ne ka je baƙon guri, sai ka tambayi wani gari da baka sani ba, ce da Allah wace hanya zan bi in je guri kaza, sai aka kwatanta maka, za ka bi guri kaza, sai ka yi dama, sai ka ga ka abu kaza, sai ka tambaya za ka je guri kaza, sai ka ce mai makwatancin, eh, abin da ka faɗa gaskiya ne. Wannan me ya nuna? Kai ma ka sani kenan ashe. To shine sahabbai suka ce sai muka yi mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayarsa kuma yana gasgata shi. To sai ya ce to yanzu ka ga musulunci, yanzu kuma gaya min menene imani. To sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce imani shine ka ba da gaskiya da Allah. Wannan shi kuma yana nufin ka yadda Allah subhanahu wata'ala komai a tafin ikonsa yake, duk abin da ka gani Allah ne. Dan adam ba shi da iko daidai da sakan ɗaya ya iya sarrafa wani abu a duniya. Dan adam ba shi da hannu da zai iya mai da kansa wata tsiya. Ka yadda komai wato ragama komai tana hannun Ubangiji subhanahu wata'ala, yanda ya so haka yake yi, ba mai juya Allah. Wannan shine imani da Allah. Idan wani abu ya baka na abin duniya ko mulki ko wani abu na isa, ka yadda mai abin da ya baka, in ya so yau sai ya ɗauki abinsa. To kaga tun da ka yadda da wannan, ba dabara ka ce ta baka ba, ba za ka yi wa Allah ɗagawa ba. In kuɗi ya baka, ba za ka dinka ɗagawa kana nuna kai ka isa, ba dabara ka bace ta baka, ba ƙarfin ka bane. In ƙarfi ne ka san akwai wanda ya fi ka ƙarfi, in dabara ce akwai wanda ya fi ka dabara, in gata ne akwai wanda ya fi ka gata. Sai ka ƙudurci ya baka ne don ya jarraba ka. In mulki ya baka, ka yadda ba dabara ka bace, ba iya siyasa ka bace, ba iya lissafin ka bane, a'a shi ne ya so haka ya zaɓa kai ya bawa. To in wani ka ya bawa, nan ma sai ka sallama, ba abin da za ka iya yi. In wani ka ya bawa, sai ka miƙa masa wuya, ka yi imani da abin da yi. Wannan shine imani da Allah. In wata jarrabawa ya aiko maka da ita, haka za ka karɓe ta hannu biyu, kai ta roƙonsa ya baka iko ka ci wannan jarrabawar, amma baka da wani abu naka a ciki. To wannan shine imani da Allah. Sannan Annabi alaihi salam sai ce wa mala'ikatihi, sai ka yi imani akwai mala'iku. Dukkaninmu na kowannenmu tare da mu akwai mala'iku guda biyu, su ne raqibun atidun, suna tare da mu. Duk abin da muke aikatawa suna rubutawa. In magana muka sai sun rubuta, kyakkyawa ko mummuna. Aikin da muke aikatawa suna tare da mu, su ne za su yi mana shaida. Da haka kada ka ga kai kaɗai a guri ka ɗauka ba mai kallon ka. Akwai ‘yan uwanka bayi da Allah ya sallada masu zama shaida a tare da kai a cikin rayuwarka. Sai mun yarda da wannan.
Sannan Annabi alaihi salam ya gaya mana kullum in garin Allah ya waye akwai mala'iku guda biyu da suke sakowa ƙasa suna yin addu'a. Ɗaya yana addu'a yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafan. Ɗayan kuma yana addu'a yana cewa Allahumma a'ati mumsikan talafan. Shi na farko yana cewa Allah, duk wanda ya ciyar Allah ka bashi musaya, ka musanya masa. Shi kuma ɗayan yana cewa Allah, duk wanda ya rowa ya ƙi ciyarwa Allah ka haɗa shi da asara. To sai mun yadda kullum Allah yana aiko waɗannan. In kana ciyarwa ga addu'a da zaka samu, in baka ciyarwa ga addu'a wanda zaka samu. Annabi alaihi salam ya ba mu labari akwai mutumin da ya yi tafiya, ya tafi ziyartar wani ɗan uwansa saboda Allah. A hanya sai Allah ya turo masa mala'ika ya zo a siffar ɗan adam. Sai tambaye shi ina zaka je? Sai ce zan je ziyarar ɗan uwana saboda Allah a gari kaza. Sai wannan mala'ika da ya zo a siffar mutum sai ce masa ba ka da wani buri ko wata buƙata a ziyartarsa? Sai ce la, bani da wani buri. Ba kaza kake so ya maka ba? Ya ce ba wani abu da nake nema a gurinsa. Me yasa kake so ka je? Ya ce ina so ne in ziyarce shi saboda Allah. Sai ce to ni dan aikin Allah ne zuwa gare ka. Allah ya turo ni in gaya maka ya wajabta maka shiga aljanna tunda za ka ziyarci ɗan uwanka musulmi saboda Allah. To wannan duk ana gaya mana akwai wasu halitta sunansu mala'iku, suna nan a tare da mu, suna yin shaida a ayyukan, suna rubuta ibadunmu, sannan a lahira za su yi shaida. Tun a cikin kabari za su fara yin shaida ga bawa akan ayyukan da ya aikata. To sai mun yi imani akwai waɗannan halittun. Na uku sai ce sannan wa rusulihi, sai mun yi imani da manzannin Allah subhanahu wata'ala. Manzannin Allah su ne tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har izuwa katimin nabiyina wal mursalina. Waɗannan duka manzannin Allah ne. Kowannensu ya zo da aƙida guda ɗaya, ita ce kira zuwa ga tauhidi. Ba bambanci a aƙidarsu. Abin da yake da bambanci a tsakaninsu shine shari'arsu. Shari'ar wannan annabin ta sha bamban da ta wannan annabin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa dukkaninmu ‘ya'yan turaka ne. Ya ce sai dai ummahatuhum shatta, ce iyayensu mata ne kawai daban-daban. Ma'ana kamar wato ‘ya'yan mutum ɗaya ne namiji, sai dai iyayensu mata daban-daban. Ma'ana kowannensu da tauhidi ya zo, illa dai shari'ar kowa kuma ta saba da ta ɗan uwansa. Da haka to sai mun yi imani daga baki ɗayan manzanni. Ba wani manzo da za mu ce bai mai da shi ba, ko ba mai imani da shi ba, ko mai suka gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi, sai ce wa rusulihi, ko dukkanin manzannin nan. Sai Allah ya mana shaida ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambance tsakanin manzannin nan, ba ma cewa annabi wane shi muke so, ba ma san annabi wane, dukkaninsu sai mun yi imani da su. To wannan shine abu na uku da Annabi alaihi salam ya gaya mala'ika Jibril. Na huɗu sai ce wal yawmil akhir, sai mun yi imani da ranar lahira. Ita ce ranar da tana jiran mu gaba ɗaya. Kowannen mu ana wannan ranar tana jiransa, ranar da za mu tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, mu duba damanmu babu kowa, hagunmu babu kowa, gabanmu kuma zatin Allah. Annabi alaihi salam ya ce lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Ba wani bawa da zai bar gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ran alkiyama har sai ya amsa tambayoyi guda huɗu. Kowa ya san wannan, kuma kowannen mai tanadi amsar da zai bawa Allah wannan tambayoyin guda huɗu. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai an tambaye mu rayuwar ma ina muka karar da ita. Rayuwar mu kamar airtime ce, Allah ne ya ba mu, da haka sai ya tambaye mu a ina muka karar da ita. Idan a sharholiya muka karar da ita, mun san ba za ta yi mana kyau ba. Idan abin Allah muka karar da ita, mun rabauta. To kowa ya shirya amsa wa Allah wannan tambayar. Sannan sai an tambaye mu jikinmu a ina muka tsufar da shi.
Wannan jikin da aka baka, ai ba kai kai kanka ba, baka halicci kanka ba, ba wata gudunmawa da ka bayar a gurin halittarka, haka ka ganka kawai. To sai an tambaye ka a ina ka tsufar da jikin naka. To dukkaninmu mutane da amsar da za mu ba wa Allah subhanahu wata'ala. Tambaya ta uku, sai an tambaye mu ilimin mu, wani aiki muka yi da shi. Ilimin da Allah ya ba mu, wani aiki muka yi da shi. In an ce ilimi, ba lallai sai ilimin fiqihu, ilimin sira, ilimin tauhidi, ba sai shi kadai ba. Ko noma ka iya, ilimi ne. In ka iya noma, wani bai iya ba. Wannan noman sai Allah ya tambaye ka. Ilimin noma da ya baka, mai wani aiki kai da shi? Ka yi ha'inci ko ka yi gaskiya? Idan mota ka iya tukawa, ilimi ne, wani bai iya tukawa ba. Sai Allah ya tambaye ka wani aiki kai da wannan ilimin. Idan amalanke ka iya ja ko turawa, duk sai Allah ya tambaye ka. Duk abin da Allah ya baka na ilimi sai ya tambaye ka. To ina ga sun da za a yi kiran sallah sai mu dakata a nan. Farko za a ga da aka tada sallah mun je waje, saboda tunda matafiya ne mu, kafin mu shigo nan mun haɗe sallar, mun yi azahar, mun yi la'asar, shi yasa ba mu abin nan ba. Yawwa, shi kenan, mu ci gaba. To alhamdulillahi, na yi bayanin cewa waɗannan abubuwa guda huɗu babu wanda zai bar gaban Allah subhanahu wata'ala sai an tambaye shi a kansu. Kamar da na faɗa, na farko shine wato rayuwa da Allah ya baka, a ina ka ƙarar da ita. Jiki da Allah subhanahu wata'ala ya baka, sai ka gaya wa Allah a ina ka ƙarar da shi. Ilimi da Allah ya baka, sai ka gaya wa Allah inda ka ƙarar da shi. Kuma na faɗi ilimin ba sai ilimi na karatu ko na rubutu ba, har ilimi na sana'a da duk wani abu da ka sani sai Allah ya tambaye ka. To abu na uku da Allah zai tambaye ka shine dukiyarka, a ina ka samu kuma a ina ka kashe. Ita dukiya tambaya biyu ake mata: ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Idan mutum ya samu dukiyarsa ta hanyar haram ya kashe ta hanyar halak, sai ya shiga wuta. Ko ma'ana wato ya kashe fa ta hanyar halak ma kenan, in dai ta haram ya samu sai ya shiga wuta. Ballantana kuma ya samu ta haram ya kashe ta haram. Hakanan idan mutum ya samu ta hanyar haram a halak, amma gurin kashewa sai ya kashe ta hanyar haram, nan ma sai ya shiga wuta. Amma in ya samu ta hanyar halak ya kashe ta hanyar halak, to nan shine za a mai hisabi, shine za a mai hisabi. Idan Allah ya sa komai yayi daidai, shikenan. To waɗannan tambayoyin guda huɗu, kowannen ya tanadi amsar su a gaban Allah subhanahu wata'ala, wanda a ran lahira za a yi wannan. To Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mala'ika Jibrilu, imani baya tabbata sai mutum ya yi imani da ranar alkiyama. Abin da ake yi yanzu, mutum ya yi abu a ce an baka da Allah, mutum ya ce ba komai, rashin imani ne. Bai san waye Allah ba, kuma bai san me lahira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa wata baiwarsa magana, baiwa ya yi mata magana sai ta faɗa abin da bai dace ba. Akwai asuwaki a hannunsa, sai ya ce ba da ban ina jin tsoron kisasi ran alkiyama ba, da na kwaɗa miki wannan asuwakin. Haka Annabi alaihi salatu, ba da ban kisasi ran alkiyama ba. Shi ko kisasin nan daidai da akuya mai ƙaho da akuya mara ƙaho sai an musu sakamako a ranar alkiyama. Akuya mai ƙaho da mara ƙaho, in an gama kuma duk a ce su zama turbaya. To ina kuma ga ɗan adam da mutum ga ɗan uwansa ɗan adam, ko ya ci haƙƙinsa, ko ya zalunce shi, ko ya masa wani abu da bai dace ba. To duk mu sani cewa wannan yana daga cikin imani da ranar alkiyama. Sannan Annabi alaihi salam ya ƙara gaya mala'ika Jibrilu, ya ce wa tu'mina bil qadari, sai ka yi imani da ƙaddara. Ita kuma ƙaddaran nan iri biyu ce, kairihi wa sharrihi, ko mai daɗi ko mara daɗi. In dai abu daga Allah ta'ala yake, to haka za ka karɓe shi hannu biyu, haka za ka miƙa wuya, ba ka da yadda za ka yi. Ba wata hanya da ɗan adam zai biya sauya ƙaddarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Yadda ta zo maka haka za ka karɓe ta. To akwai abin da na tsallake a baya, shine kutubihi, Annabi alaihi salam ya ce mala'ika Jibrilu da imani da littafan Ubangiji shine Alƙur'ani. Abinda Alƙur'ani ya faɗa, mu sani Ƙur'ani ba jarida ba ne, Ƙur'ani ba magana jari ba ce. Duk abinda Ƙur'ani ya faɗa ba ran da zai tashi. Ƙur'ani gaskiya yake faɗa, kuma Ƙur'ani baya magana ta raha. Ƙur'ani ba hira ba ce. In ya ce yi kaza, bar kaza, to ya gama da kai. In ka bari ruwanka, in ka ƙi bari ruwanka, shi Ƙur'ani ya gaya maka. To sai mun yi imani da Alƙur'ani. Littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana bayanin wannan littafin. Kuma Annabi alaihi salam ya zo ya yi bayaninsa a cikin hadisansa. Annabi ya fita sallallahu alaihi wasallama, ya rage ruwanmu. To Annabi alaihi salam ya gaya mala'ika Jibril wannan. Sai mala'ika Jibril ya ce sadaqta. To sai ƙara tambaya ta uku, sai ce to yanzu kuma a birni anal ihsan, ba ni labari menene kyautatawa, mutum ya zama muhsini. Sai Annabi alaihi salam ya ce ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Haka ake so duk wanda zai wata mu'amala ya dinka yi yana tana cewa gani ga Allah. Mutum ya dinka ji kamar shi ne yake kallon Allah. Idan imaninka bai kai kai haka ba, shi sa sai ce fa in lam takun tarahu to fa innahu yaraka. Idan baka kai wannan matakin ba, to sai ka dawo matakin ka bautawa Allah, ka yi imani Allah yana kallon ka. Idan kai baka kai imanin ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah ba, to ka bautawa Allah, Allah yana ganin ka. Ka san wato wannan shi ake cewa muraqaba. Ka sani cewa ba wani lokaci da kake rabuwa da Allah, ko yaushe yana tare da kai, duk motsinka. Ya alamu ka'inatal a'yun wa ma tukfi sudur. Ko magana kai da ido, Allah ya san me ka ci. Ko kibta wani ido kai, Allah ya ce na san me aka ce. Wa ma tukfi sudur, duk abin da ya ɓoye yake ɓoye a cikin zuciya Allah ya san shi. Ko magana kai wa mutum, amma abin da yake bakin ba shine a zuciyarka ba, Allah ya sani. Ya san me ka faɗa kuma ya san me ka ɓoye a zuciyar taka. To sai mun yi imani da wannan, shine sai mu samu muraqaba, mu yadda da cewa duk motsin mu Allah yana tare da mu, wala a gida, wala a dawa, wala safiya, wala dare, ana ruwa, ana sanyi, a gida, a gona, a ko'ina ne Allah subhanahu wata'ala yana tare da mu, yana ganin abin da muke aikatawa kuma zai mana hisabi a kansa. To idan muka samu wannan, to shine mun sami ihsani. To sai ya ƙara tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu kuma ba ni labari akan alkiyama. Sai Annabi alaihi salam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, ce wanda yayi tambayar bai fi wanda aka tambaya sani ba. To sai mala'ika Jibril sai sauya tambayar, sai ce akbirni an amaratiha, ba ni labari akan alamomin alkiyama. Wani alamomi zan gani? In na ga alamomin na fara shirya inawa inawa alkiyama ta zo. To sai Annabi alaihi salam sai ya gaya masa, sai ya ce masa na farko, an talidal amatu rabbataha, ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. Ma'ana mutum, wannan kalmar malamai sun yi fassara ta daban-daban. Wasu suna ganin cewa ana nufin mutum zai haifi ɗa a cikinsa, amma ɗan ya zama shi yake juya shi, wanda yanzu gashi muna gani shine an talidal amatu rabbataha, ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. An yi fassara daban-daban, amma dai a dunkule abin da kawai duk malamai fassarar da suka yi, abin da za mu fahimta a cikin fassarorin shine sama za ta koma ƙasa, kamar dai yadda yanzu abin da muke gani. Sannan Annabi alaihi salam sai ya ƙara, sai ce wa an taral hufatal uratal alata, zaka ga alhufat waɗanda suke yawo ba takalma, iyayensu da kakanninsu ma ba su gaji sa takalma ba. Al'urata masu yawo tsirara, wanda tufafin arziki ma ba su gaji sa shi ba. Al'alata talakawan talak, ri'a sha'i masu kiwon awaki da dabbobi, amma za a wayi gari za su fi kowa kuɗi, ya taɗawalu na fil bunyani.
Su za su dinka dogayen gine-gine, sun fi kowa kuɗi. Ya ce Annabi alaihi salam ya ce za a zama haka. Ya ce to in aka ga haka to alamun alƙiyama sun tabbata. Kaga duk abin da ya faɗa mana alaihi salatu wassalam yanzu mun gan shi. To shine Annabi yana gama gaya mala'ika Jibril wannan kalmar sai miƙe sai tafi, bai wa kowa sallama ba. Gurin aka yi shiru. Annabi alaihi salam sai tambaye su, sai ce kun san waye wannan? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Sai ce to fa innahu Jibrilu atakum yu'allimakum dinakum. Jibrilu ne ya zo don ya sanar da ku addininku, wato ya tattare tambayoyin addinin ya yi a kunnanku don ku ji meye musulunci, menene imani, menene isani, kuma menene alamomin tashin alkiyama. To wannan tunda an ce akwai tambayoyi kuma gashi muna da nisa, mun so a ce tun ƙarfe 2 aka fara, shine za a sami isasshen lokacin da za a faɗaɗa bayanan sosai. To amma sai dai a yi mana uzuri saboda akwai wasu uzurrukan a gida, sai mu taƙaita a nan. 'Yan tambayoyin da ake da su sai a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin wannan aure da aka yi, kuma abin da muka faɗa muka tattauna wanda ya shafi addininsa, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ɗabbaƙa shi a aikace. Allah ta'ala ya sa ya amfane mu duniyar mu da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.
Me matsayin mutumin da yake yin shirka, kuma mene makoma mai yin shirka? Allah ya saka da malam alkhairi.
Kai tsaye Ubangiji ya faɗa, duk wanda ya mutu yana shirka zai shiga wuta kuma ba ran da zai fita. Duk laifin da mutum yake yi zai iya fita daga wuta, amma ban da shirka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yin gafara ga wanda ya shirka da shi, amma yana yin gafara ga wani haka in ya so. Duk laifin da bawa yi wa Allah, ana sa ran akwai ran da Allah zai mai gafara, zai fito daga wuta ya shiga aljanna. Amma duk wanda ya mutu yana shirka, wannan kai tsaye Allah ya yanke, la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil qiyat. Haka Allah ya ce, ya ce ba ran da wannan za su shiga aljanna har sai in raƙumi zai iya wucewa ta ƙofa allura. Haka Allah ya faɗa. Haka duk wanda ya mutu yana shirka zai dawwama a wuta, da kunnensa zai ji ana walda ce ƙofar wuta yana ciki. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu mutu da imani.
To malam, me hukuncin wadda suke faɗa da maƙocinsa? Sannan kuma tambaya ta biyu malam, me hukuncin wadda yake zuwa wajen 'yan bori da 'yan duba? Sannan kuma tambaya ta uku, menene nan hukuncin mutumin koko me hukuncin mata masu ƙara gashi ko zare? Tunda mun ga yanzu abin ya fara shigowa cikinmu, ba mu san an ce musulunci kamar ruwa ne, nan ka ɗebo ruwan zafi ka zuba a ruwan sanyi, don haka ba gun da za ka sa hannu ka ce nan shine na sanyi ko nan shine na zafi ba. To menene na hukuncin wannan ƙara gashin? Allah ya saka da malam.
Na farko
Na farko tambayar.
Makoci. Yawwa, hukuncin mai faɗa da makocinsa ai rashin imani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Annabi alaihi salam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makocinsa. Makoci ba abin wasa ba ne. Yana faɗa a wani hadisi yana cewa ma zala Jibrilu yusini fil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Annabi alaihi salam ya ce mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasici da makoci har sai da na ɗauka kafin wahayi ya ƙare sai an ce min makoci zai gaji makocinsa. Makoci ba abin wasa ba ne a musulunci. Wata rana aka ji Annabi alaihi salam ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Annabi sai da ya rantse su uku, ce wallahi ba mumini ba ne, wallahi ba mumini ba ne, wallahi ba mumini ba ne. Sahabbai suka ce man ya Rasulullah, waye wannan ya manzo Allah? Sai ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine mutumin da makocinsa bai aminta da sharrinsa ba.
Duk mutumin da yake jin tsoron maƙocinsa zai iya cutarsa, to wannan maƙocin ba mumini ba ne, bai da imani. Haka mumini ba abin wasa ba ne, a maƙoci ba abin wasa ba ne. Kuma maƙocin nan iri uku ne. Akwai maƙoci ɗan uwa na jini, sannan musulmi, kuma gashi maƙoci. Sai ka ba shi haƙƙi guda uku: haƙƙin maƙotaka, haƙƙin ƴan uwantaka ta jini, da kuma haƙƙin musulunci. Akwai maƙoci mai haƙƙi biyu, shine maƙocinka musulmi amma ba ɗan uwanka na jini ba, to na sai ka ba shi haƙƙin musulunci, sai ka ba shi haƙƙin maƙotaka. Akwai maƙoci mai haƙƙi ɗaya, shine maƙocinka wanda ba ɗan uwanka ba kuma ba musulmi ba, to shi ɗin ma sai ka ba shi haƙƙin maƙotaka, ba a yadda ka cuce shi ba, ko da ba musulmi ba ne, in dai maƙocinka ne, in ka cuce shi sai Allah ya mai haƙƙinsa. Haka maƙoci ba abin wasa ba ne, maƙoci ba abin wasa ba ne. Haka ba tare da tsawaita ba, wannan shine abin da zan ce dangane da maƙoci. Tambaya ka ta biyu, magana zuwa gurin ɗan bori ko ɗan duba, shi kuma wannan duk mutumin da ya je gurin ɗan duba ya mai duba, ko da bai yadda da abin da ya faɗa masa ba, ya yi asarar sallah kwana 40, ko bai ma yadda da abin da ya faɗa masa ba. Kai to me imanin da ake ta jan hankalinmu a kansa shine mai da Allah. In abu ya taso maka, ba wani mutum da zaka je ka ce ya duba maka, ya duba maka ya game, ya game dan uwanka ne bawa, ka kama mai sarrafa bayin shine Allah subhanahu wataala. Roƙe shi, yi sujjada, ga ya masa buƙatarka. A san da kai sujjada ko mala'ika baya jin me kake faɗa wa Allah, da ka kai sai shi haka ya ishe ka, kuma ya ga da gaske kake shi ɗin ka nufa, ya ishe ka, ba ruwanka da sai ka je gurin wani. Amma wannan ba kuma yana nufin ba wasu mutane masu addu'a Allah ya karɓa ba. A'a, in ka ga bawan Allah salihi kana sa ran addu'arsa Allah yana karɓa, ba laifi ba ne ka je ka remi ka roƙi ya ma addu'a, ya yi maka addu'a akan wata buƙatar ka, wannan da ba duba kuma wannan babu kyau. Shine wanda za a ce to za a duba ma ka je lokaci kaza ka dawo, to ka je ka dawo ya game, ba wani abu da zai gani. Ka kama Allah kawai subhanahu wata'ala. In kai sujjada ba ka da wani shamaki tsakaninka da Allah. Allah har cigiya yake bayarwa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'ani. Haka Allah ya ce, in bayina sun tambaye ka ina ina, ka ce musu ina kusa da su, kuma ina amsa kiran bawa na a san da ya kira na. Mu da muke da wannan gatan ma ajiye wannan mukama shirita kuma aka ba gwani wanda zai maka wani abu. Allah subhanahu wata'ala shine yake yin komai, duk abin da muke nema shi za mu kama subhanahu wata'ala. In abu ne ya tubke maka, yi ta addu'a kana yin sadaka, ka gani mai Allah zai maka. Yanzu ne bayanin mala'iku guda biyu da suke saukowa suna yin addu'a. Dinka yin sadaka, addu'ar wancan mala'ikan za ta kama ka, tunda kana bayarwa, kai ma za ka ga mai Allah zai maka. In abu ya ƙara tubke maka, yi dinka yi wa ɗan uwanka addu'a a bayan idansa. Annabi alaihi salam ya ce duk mutumin da yake wa ɗan uwansa musulmi addu'a ta gara a bayan idansa, shi ma mala'ika yana tsaye a kan sai ne masa. In kana neman wani abu a gurin Allah, yi wa ɗan uwanka musulmi addu'a, ba a gabansa ba, dan kakka burge shi ma. Yi tsakaninka da Allah, kai kuma Allah zai turo mala'ika kai ma ya ma addu'a, sai ka samu biyan buƙatar ka cikin sauƙi. Ta uku, magana ƙarin gashi. Wannan annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa la'anallahu alwasilata wal mustawsila. Allah ya la'anci macen da ta miƙa kanta aka ƙara mata gashi, da wadda ta kama kanta ƙara gashin. Duk annabi alaihi salam ya la'ance su. Da aka ƙarin gashi shi annabi ya la'anta. Ko da me aka ƙara, bai faɗi cewa sai da gashi aka ƙara, ko sai da roba, ko sai da zare, ko sai da kaza, a'a, me ya ce? Ƙarin gashi. Ko da me aka ƙara kuma wannan mutane ne suke ta yin tawilinsu. Kuma me ya imani da annabin? Ai in ya ce mana kan mu tsallaka nan, mu tsaya iya abin da ya gaya mana, shine imani da manzon Allah. In ya ce mi nan mi, in ya ce kan mi nan kada mi. In kuma muka saba maganarsa, duk abin da ya same mu waye janyo? Kuma menene riba an ƙara gashi an saba manzon Allah sallallahu alaihi? Wannan ƙarin gashin ya zama me? Kuma ni ban taɓa ganin daƙiƙanci irin ƙara gashi ba. Ita da ta ƙara ta san ba nata ba ne, wacce ta mata ta san ba nata ba ne, wanda ya gani ya san ba nata ba ne. To da me kenan wannan? Wani irin kidawumanci ne wannan? Kowa ya san ba nata ba ne.
Kuma an sai tsinuwar manzon Allah sallama. In ban da ma dai aikin shedan da rantsuwar da ya sai ya halakar da bayi, yaushe mutum ma zai ɗau wannan hanyar? Allah dai ya kiyaye mu.
Allah ya saka malam da alkhairi. To ba tambaya zan ba, so nake dai malam ya kare mana bayani akan tambaya ta farko. Menene shirka kuma dan mai ƙoƙarin nisantarsa? Shine abin da nake son samu ƙarin bayani.
To, ita shirka ita ce mutum ya da wani Allah zai mai wani abu, aikin da Allah ne yake yi. Misali, Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da lafiya. To duk ran da mutum ya gamsu da cewa wani Allah zai ba shi lafiya, to ya yi shirka. Idan mutum bai da lafiya, ko me za a yi, kada iya da cewa wani Allah zai ba shi lafiya. Wani Allah bai da lafiyar da zai ba shi, Allah ne kaɗai yake ba da lafiya. Idan mutum haihuwa yake so, wani Allah baya ba da haihuwa, aljan baya ba da haihuwa, boka baya ba da haihuwa, Allah ne kaɗai yake ba da ita. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukurana wa inathan, tace wa yaj'alu man yasha'u aqima. Haka Allah ya ce, ya ce wanda na so in bashi ƴaƴa mata, wanda na so in bashi maza, wanda na so in haɗa mai dubbiyan, wanda na so kuma in hana shi. In yi hana ya za a yi? Ba da za a yi. Da haka kada wani ya ƙudurce a ransa wani Allah zai ba da haihuwa. Kada wani ya ƙudurce a ransa wani Allah zai ba da mulki. Allah ta'ala ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Shi kadai yake ba da mulki, shi yake karɓa mulki. Duk sanda bawa ya ji cewa wani Allah zai iya ba da mulki, to shi ma yayi shirka, ya tara Allah da wani. Akwai ɗaya daga cikin kalifofi na musulunci da aka yi, sai ya shirya abinci, sai ya kiran wani talaka, sai ce zo mu ci abinci. Sai ce yau azumi nake yi. Sai kalifan ya ce yanzu a wannan ranar mai zafi kake azumi? Sai ce eh, ina yi ne don taimun maganin zafin ranar alkiyama. Sai ce to yau a je azumin manakaci abincin nan tare da ni, in ya so gobe kai. Sai ce ba na a rubuta zan kai gobe, rubuta ka ban zan kai gobe, zan ajiye azumin in ci. Da kansa kalifan ya ce ba ni da wannan ikon. Ya ce to ban na yau, yau nake da ita, ita kaɗai zan ci riba, gobe kuma wani abu ne a gurin Allah. To kaga wannan shine an yi imani da Allah. Wani Allah baya yin aikin Allah, Allah shi kaɗai shi yake aikinsa subhanahu wata'ala. To duk wanda ya ɗau tasiri ya ba wa wani Allah, to ya haɗa Allah da waninsa. Shi kuma abin da Allah baya so kenan. Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya ja min mayafina, ya ce alkibir ya uridai man naza'ani fi ridai qasamtu. Ya ce jin girma da jin isa mayafina ne, duk wanda ya ja min mayafina sai na karya shi. Haka Allah ya ce. Ko wani abu baka ka dace ka nace kana nema ka samu, ba na ce ka bace ta baka, kawai ya kaddara zaka samu ne. Ya ce abdi turidu wa ana uridu, iza wafaqtani fi ma uridu kafaituka fi ma turidu, wa in kalabtani fi ma uridu ata'abtuka fi ma turidu, wa ma yakunu illa ma uridu. Yace bawa na kana nufi, ni ma ina nufi. Idan nufinka yayi daidai da nufina, sai na hutar da kai a nufinka in baka abin da nake so. Amma idan nufinka ya saba da nufina, na wahalar da kai a cikin nufin naka, kuma ba abin da zai faru sai abin da nake so. To idan mutum yayi wa Allah wannan imanin, me zai ba shi wahala? Ka miƙa lamarin ka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala, shikenan. Ma abu wanda mutum yana yi na ƙoƙari na yau da gobe, wannan ba laifi ba ne mutum yayi. Amma aikin Allah wannan sai Allah. Kuma ko da wani ya ce ma zai yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Nawa aka yi wanda suka yi wa Allah gadara, masu gaya wa Allah magana, in an zo gurinsu da wani abu su ce sai in ka furta cewa Allah ya kasa, ni ne zan maka, sannan buƙatar ta biya. Kuma a furta buƙatar ta biya saboda halakarwa. Amma yau wanda suka yi wannan din, yau ko labarinsu babu, suna ina ba amma san an yi su ba. To Allah subhanahu wata'ala abin tsoro ne, baya son shirka, baya son abin da ya kama da shirka. Yana yin gafara akan komai amma ban da shirka. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya ban mu da imanin mu, Allah ya sa mu mace da imani.
Malam lafiya. Ni ma zan ƙara Tunatarwa ne a tunatar da mu kuma da ikon Ubangiji subhanahu wataala. Malam, muna da tambaya ne akan tsarki. Muna son a yi mana ƙarin jawabi akan tsarki ya yake.
Wannan kamar na faɗe shi a cikin muhadara aiko. Na yi bayanin tsarki tun daga kan shi ruwan irinsa da za a samu, yadda za a yi tsarkin bawali, tsarkin bayan gari, tsarki na wanka. To amma dai wannan tunatarwar kuma ya sa min na tuna wani abu wanda ya kamata in faɗa, shine magana tsarkin mata. Duk magidanci matarsa amana ce a gurinsa, ya tsaya ya tabbatar ita ma ta iya tsarki, ta san hukuncin jini, domin amana ce a gurinsa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, ku tserar da kanku da matanku daga wuta. To kowane magidanci ya tsaya ya tabbatar iyalinsa su ma sun tsaya akan abin da Allah ya tsara. Sannan 'ya'ya mata da suke tasowa su ma a tsaya tsayin daka a ga an ɗora su akan yadda za su samu wannan ilimin, tataccen ilimi na gaske, abin da ya shafi tsarki. Yanzu mafi yawa ba tsarkin ne a gabansu ba, wannan harkar ƙarin gashin tafi damunsu da harkar yadda za a yi wani baɗe-baɗe a fuska, wai a yi kwalliya ka gansu kamar dodanni, amma ba san komai abin da ya shafi tsarki ba. In suka rayu a haka ba a yi musu gata ba, ba yi musu gata ba. Haka wajibi ne iyaye su tsaya akan 'ya'yansu, magidanta su tsaya akan iyalansu, a gaya za a ɗora su akan ilimin addinin nan tatacce, yadda za su fahimci shari'an nan yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mana da ita. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ce gyara gira da maza da mata suke yi ya yake? Sannan kuma tambaya kan hisabi, kamar mutum yana dukan dabba haka kawai koko a ta masa wani laifi, wannan dukan da yake mata shi ma an je ranar kiyama akwai hisabi sakamakon su, ya yake?
Shi ma ba shi da kyau. Yanda Allah ya halicce ka kawai ka bar shi. Daga cikin abin da shedan ya faɗa Allah ran da Allah ya kore shi, sai da ya gaya wa Allah, wala amurannahum ay yughayyiranna khalq Allah. Haka ya faɗa Allah, ya ce zan umarce su su dinka sauya halittar da kai musu. To wannan duk ba shi ba ne sauya halittar. Allah ya wa mutum halitta kaza ya ga a shi sai ya gyara, in baki ne ya shi sai ya koma fari, in kaza ne shi sai ya koma kaza. Duk wannan duk aikin shedan ne. Kuma dama shedan ya faɗa Allah zan sa su su yi maka haka, kuma gashi ana ta yi yanzu. Allah ya kiyaye mu daga faɗa tarkon shedan. To sannan maganar zalunci, mutumin da ya doki dabba ba abin da ta yi masa, Allah zai saka mata, ita ma halitta ce. Ka kumanta akwai hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana akwai wata mata ta ɗaure mage, bata bata abinci ba, bata bar magen ta fita ta ci da kanta ba har ta mutu. Mai Allah ya mata? Sai ya kai ta wuta. Haka Annabi alaihi salam ya ce. Sannan ya ba mu labarin wata karuwa a cikin Banu Isra'ila. Ka kalli dai koma baya irin karuwa, kuma karuwan ma ta Banu Isra'ila ba ta wannan al'ummar ba, ƙarshen koma baya kenan. Tana tafiya sai ta ga kare, shi ma kare koma bayan halitta. Sai ta ga karen yana jin ƙishirwa, yana ta kewaye bakin wata rijiya. Ta cire kuffinta, ta ɗaure shi da mayafinta, ta ɗebo wa karen nan ruwa ta bashi ya sha. Annabi alaihi salam ya ce saboda wannan aikin Allah ya gode mata ya bata aljanna. To wanda kuma inda zalunta ta tai kamar hadisin mai mage ɗin can, me zai faru? To ita ma dabba tana da haƙƙi. Shi yasa ko yanka su da Allah ya ce ya yadda mu yi, Annabi alaihi salam sai da ya faɗa mana in za ku yanka ku kyautata yankanku, ku wasa wukar don ku hutar da abin yankan. Ba a yadda ai ba ta azaba sannan a ƙarshe kuma a yanka ta ba. A hutar da ita domin wato a wasa wukar domin a hutar da ita. Ita kanta dabba tana da haƙƙi a cikin mu. Sai mu yi duk abin da za mu yi mishi kada ranka da han, yanda ba za mu zalunci wata halittar Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da malam alkhairi. Malam, mutum ne yake da makoci baya yin sallah, sannan kuma a tunatar da mu irin soyayya da take tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mutumin da yake da makoci baya yin sallah, ai yana da haƙƙin ya dinka nusar da shi, amma ta hanyar da ta dace. Wani lokacin ba mu iya ɗora 'yan uwanmu akan daidai ba. In ka ga ɗan uwanka yana wani aiki ba daidai ba, kai tsaye kawai ka zo ka same shi ka ce kai wane baka kyauta ba, wane baka yin kaza, baka yin kaza. Wannan ai ba wa'azi bace, ba nasiha bace. Ai yadda ake nasiha, sai ka ga ɗan uwanka yana yin wani abu wanda ba daidai ba, In ya mutu a haka za a samu matsala. To da farko kafin ka yi masa magana, sai ka je ka fara yin sallah, ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala, ka gaya wa Allah, Allah na kyautata niyyata, ba zan yi ne don na wulaƙanta shi ba, zan yi ne don in taimake shi a gurinka. Allah ka sa ya fahimci nima abin da na zo mai da shi. Sai ka je sai ka yi sallama da shi, sai ka ja shi gefe. Wani abu na gani na ga kamar zai cuce ka, wanda nima inda ni ne nake yi ya kamata kai ma kai mun magana. Na ga kana kaza baka kaza baka kaza. A matsayinmu na makota ko 'yan uwa, shi yasa na zo na same ka domin a gyara. Bai kamata a yi haka ba, kada mutane su koma gefe suna yi da kai kuma ba abin da za su ƙara maka. Shi yasa ni gwanda in zo in gaya maka ni da kai, ko Allah zai saka fahimce ni. Wa za ka yi wa haka yi mafaɗa? Wa za ka yi wa haka ya zage ka? Amma ka zo cikin jama'a, wane baka kaza baka kaza. Wannan ba nasiha ba ce, in ji Imamu Shafi'i ya ce wannan sunansa fadiha, ba nasiha ba. Sai ka ja shi gefe kai da shi, ko kuma kai baka gaya mai gaskiya ba kuma ka koma gefe kana yi da shi, ya Allah zai baka nasara a kansa? Idan ka mai nasiha ka ga bai gyara ba, ba a ce ka je ka gaya kowa ba, ba a ce je ka yi munafuncinsa ba, a ce je ka yi da shi ba. In ka ga bai gyara ba, sai ka ga ga malam wane ko ga Alhaji wane ko ga wane, wataƙila in shi ya mai magana zai ji. To sai ka je cikin nutsuwa ba da niyyar giba ba, sai ka gaya wa wanda ka san zai faɗa masa ya ji. In kuma ka san babu, to ba sai ka je ka gaya wa kowa ba. Sai ka je ka dinka sallah tsakar dare kana gaya Allah, Ubangiji na roƙe ka kada ka bar wani ya mutu yana wannan halin. Allah na roƙe ka ka gyara halinsa, ni ma kuma ka kiyaye ni, kakka jarabe ni da sauran ƴan uwan musulmi, ƴan uwana musulmi, kakka jarabe mu da abin da yake yi. Wannan shine musuluncin, abin da ake so a mu yi kenan. Sai ina jin bi kai ko wace ce soyayyar Annabi alaihi salam. To ita soyayya iri biyu ce, akwai wadda yake mana, akwai wadda muke masa. Wadda yake mana ita wannan ba ta da iyaka, wannan ban san ma ta inda zan fara ba, wanda yake yi mana. Amma dai Allah da kansa ya gaya mana, ya ce laqad ja'akum rasulun, ya ce wani irin manzo, shi yasa ya yi amfani da nakira, ya ce wani manzo ya zo muku min anfusikum, kuma a cikin ku manzon yake, amma siffarsa azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To zancen soyayya ta ƙare. Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala yana bakanta masa, baya so ya ga kun shiga wahala. Kuma harisun alaikum, mai kwaɗayin alheri ya same ku, kullum burinsa ya za a yi alheri ya same mu. Ko hawaye aka ga Annabi alaihi salam yana yi, mu ya tuno makoman mu yake tunani. Ran da zai koma ga Allah alaihi salatu wassalam, Jibril ya zo tare da mala'ikan ɗaukar rai. Ya ce Jibril tambayi Ubangiji in ya ɗau raina al'umma ta fa. Sai da Ubangiji ya turo a gaya masa, zan wakilce ka a cikin al'ummarka, zan faranta maka ba zan bakanta ma ba. Sai ce to yanzu a zuwa ɗauka. Kullum shi ta kan me yake yi? Ummati ummati. Ran alkiyama kowa faɗi yake yi, Allah ta kaina nake yi, Allahumma la as'aluka illa nafsi. Har annaba wannan kalma suke faɗa, Allah yau bana roƙonka kowa sai kaina. Shi kaɗai ne zai taso yana cewa ummati ummati, ina al'ummata, ina al'ummata. Sannan ya ce a ran alkiyama Allah zai ajiye wa annabawa kujeru, kowane annabi yana kan kujerarsa a zaune. Ya ce amma ni bana kantawa. Ya ce in kuna nema na ku duba na a gurin tafki ko gurin auna ayyukan bayi. Ce ni a nan zan dinka kai kawo tafki saboda ya dinka ba wa al'umma ruwa alaihi salatu wassalam. Gurin auna ayyukan bayi inda Allah ta'ala yake cewa wanda ma'aunansa kyakkyawa ya rinjaye shi ne zai shiga aljanna, zai zo ya tsaya ya dinka ganin yaya ayyukan suke. Sannan kuma ya ce kowane annabi Allah ya ba shi bonus na buƙata guda ɗaya, ce ka roƙi me kake so ne maka, sauran bukatu kuma ka ci gaba da roƙa, in na so zan baka. Kowane annabi ya roƙa an bashi. Ya ce amma ni tawa wannan bonus ɗin sai na ce ya ajiye min ita sai a filin alƙiyama, shafa'atan li ummati, na ce ta al'ummata. Wace irin soyayya ce wannan? Ba za mu iya auna soyayyar da annabi yake mana ba.
Mu kuma in muka kalli wanda muke masa, sai dai mu ce mun ji kunya, sai dai mu ce mun ji kunya, mun ji kunya. Wannan shi ne ɗan abin da zan iya cewa akan wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yayi
Hukuncin mutumin da ya aure bai tsare ba.
Yayi aure ba tsari.
Eh, bai tsare ba ta ba.
To mutumin da ya auri mace sai ya bata kawai take zuwa ko ina tana ta yawo. Eh to, shi musulunci komai nasa da tsari. Ba a yadda mace mutum ya aure ta kuma ta zama kamar mara aure ba. Sanda ba ta da aure tana zuwa duk inda ta so, to bai halatta kuma ta yi aure ta ci gaba da wannan ba. In aka yi haka to me auren kenan? Kuma sannan ba a son matsawa ya yi kuku ba inda za ta. Ko taro ake na danginsu, ko suna, ko haihuwa, ko abin jaji, ya ce ba inda zaki, nan ma kuma ba a so. Kuma ba zai sake ta sasakai ba. Sai ya zama duk guri na shari'a wanda ta yarda da shi, guri na uzuri, sai a bata ta je. Kuma in za ta, ta rufe jikinta, ta zama cikakken muhusina. In ta fita kowa ya ganta ya san mata aure ce. Amma mutum kawai ya saki matarsa sasakai, ai ya zama da yusi kuma. Shi kuma da yusi inda malamai suke cewa karan jahannama, Annabi alaihi salam yana cewa da yus la yadkhulul jannata, da yusi ba zai shiga aljanna ba. Bai kamata namiji ya zama da yusi ba, amma kuma ba takura ta zai ya hana ta komai ba, ya hana ta motsi, ya dinka zarginta, shi kuma in yi haka bai kyauta ba. Eh, kada ranka da haka ake so. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya ƙara malam lafiya. Mata ne nan idan suka ɗebo wa mazajensu ruwa sai su ce in ka sha, ka sha jini, ko kuma in ka yi wanka, ka yi wanka da jini. Malam, ya hukunci wannan?
Ruwan ba sa son ɗiba ne ko ya ne?
To wannan me kenan? Yawwa.
Eh.
Me dalilin suke cewa haka?
Dalilin da suke ɗebo haka, mazajen ba sa ɗebo musu ruwa. Shi ne sai kuma sai su ce in sun ɗebo to in ka sha, ka sha jini, idan kuma ka yi wanka da shi, ka yi wanka da jini.
Na fahimta, kamar su nuna in ka sha ban yafe ba, in kai wanka da shi ban yafe ba, kamar haka kenan, tunda shi ya kamata ya ƙi yi. To in ban da sakarai ya ce ɗebo ruwa ya bawa matarsa, ai sakarci kenan kuma wannan. Ai kai namiji kai Allah ya ɗora ba, ka zauna a gida matarka ta tafi ɗebo maka ruwa, sai dai kuma inda wani uzuri na shari'a. Amma ba uzuri na shari'a, magidanci ya miƙe kafa kawai ya aiki matarsa ɗebo ruwa, in yi haka bai kyauta ba. Kamata ya shi zai ɗebo mata, kuma a san da ya tafi ɗebo mata a cikin alheri yake. Misali, bari ɗan ba mu misalin Annabi Musa alaihi salam. Ya baro Madina shi da matarsa inufo Misra. A hanya matar sai ta fara, sai yanayin juna biyu da rashin lafiya sai ya same ta. Gashi ana sanyi, an yi ruwa an ɗauke, sanyi ya buso. Sai ce mata in kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari huda. Ku zauna a nan, bari in je in ɗauko muku garwashi don ku ji ɗumi, ko kuma in samu wanda zai nuna min hanya. Ga dare yayi, ga an ɓata. Sai ya tafi wa matarsa hidima. Bai ce je kiki ɗebo garwashi na hango wuta a can ba, zauna ni in ɗebo miki, shine aikin namiji. Da ya tafi gurin me ya faru? Allah ya ce falamma ataha nudiya ya Musa fa khala'ana alayka innaka bil wadil muqaddas duwa. Ce yana zuwa sai maka kira shi, ya Musa inni ana Allah, kana magana da Allah, fa khala'ana alayka innaka bil wadil muqaddas duwa. Malamai suka ce a gurin yi wa matarsa hidima ya samu manzanci. Haka ashe yi wa mata hidima ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma da ya samu manzancin sai ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna aki. Allah yalwata min kirjina, kwance kullun harshe na, yi min kaza, yi min kaza, a cikin ahali na ka sa wanda zai taimaka min. Annabi Haruna nake so ya zama manzo irina. Me Allah ya ce? Qad utita su'ulaka ya Musa, an baka. A gurin yi wa matarsa hidima ya samu manzanci. Ya nemi a yi wa ɗan uwansa manzanci, shi ma aka ce an masa. Duk a gurin yi wa mace hidima. Wanda ya san wannan ya zauna a gida bai wa matarsa hidima? Ai magidanci na gari shine wanda zai jajirce ya dinka komai saboda ya ga zaman lafiyar iyalinsa da hidima gare su.
Amma inda uzuri na shari'a, to wannan ai dama tsakanin su taimakekeniya ne. Idan ita ma ta kuma wannan ba laifi ba ne inda uzuri na shari'a. Kamar misali inda za a ɗebo ruwan makota ne kuma mata ne suke shiga, shikenan ta ɗau abu ta shiga makotan ta samo wannan, kaga ba a ce komai ba. Amma dai haka kawai sarɓeɓen namiji kawai ya miƙe a gida matarsa ita ce mai ɗebo ruwa, haka ma bai kyauta ba, da dai yayi da yafi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kuma in so samu ne ai har wanke-wanke a gida in tana ya taya ta, in shara take ya taya ta. Ya ake dariya? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taya matansa wannan aikin. Ai shine musuluncin. Annabi yana taya iyalansa. Akwai ran da ya shigo ya sami mai ɗakin tana kunna wuta ta ki tashi, shi ya tsuguna da kansa alaihi salam yana hura mata wutar, yana mata hidima. Shine koyi da zami da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah ta'ala ya hore mana gyarawar.
Assalamu alaikum, gida lafiya. Allah ya sa ku je gida lafiya, Allah suke ku lafiya. Ina so da jan hankali akan yan uwa matasa da zaka ji an kira sallah suna zaune, sai ka ga sai an idar da sallah ma sannan daga baya mutum ya taso ya ce bari je ya tasa. Na biyu kuma abin da zan ƙara za a daɗa jan hankalin matasa yan uwa masu yin aure, sai mu yi aure ba wa iyayenmu matar, mu ba ma ta kawai komai iyayenmu ne za su ringa yawa matar. Ya kamata malam a taimaka a ji hankalin matasa yan uwa akan wannan.
To, a yi kiran sallah har a iƙama mutum yana zaune a yi sallah a masallaci a idar sannan ya ce zai tashi ya tafi. Da farko dai yana da tabbas har za a gama sallar bai mutu ba. Ai shi yasa na ba mu misalin wannan khalifan da wannan mai azumin. Kaga da ya ce a je azumin yau gobe ka ci abinci, me ya ce masa? Rubuta ka ban zan kai gobe. To in ana sallah sai wani ya ce kaga bari in sun idar ma je mu yi, ce kana da tabbas za mu kai har su idar din? Tun da ranka ba a hannunka yake ba. In ka sa tufafi fa ba ka da tabbas kai zaka tuɓe, wataƙila mai ma wanka ne zai tuɓe. In ka fita daga gidanku ba ka da tabbas kai zaka dawo, wataƙila dawo da kai za a yi. In ka shiga gida ba ka da tabbas kai zaka fito, wataƙila fito da kai za a yi. Ka dinga kawo mutuwa kusa. Wanda yake haka ba a kiran sallah har a tada sallah ya ƙi zuwa masallaci ba. In mutum ya haka bai daidai ba. Kuma mutum zai wa kansa asarar lada 27 ya tafi shi shi kaɗai ya je ya samu lada ɗaya. Yanzu idan kyautar kuɗi ake yi nan layin duk wanda ya hau ba wahala za a ba shi 27,000, nan layin kuma duk wanda ya hau 1,000, saboda Allah wanne za a hau? A'a, to kuma sai wanda za a samu lahira? Shi yasa ai yanzu a cikin hadisin da na karanta Annabi alaihi salam ya gaya mala'ika Jibrilu imani da ranar lahira. Ai wannan shine maganar ta biyu, maganar matasa. Ai aure mutum ya bar wa iyaye nauyinsu. Ai kamata ya duk namijin da ya isa aure har aka yi masa aure, ai an mai gata. Ai a wannan lokacin kamata ya shi ya taimaka ma iyayen nasa, ba ya bar wa iyayensa kuma nauyin matarsa ba. Ya kamata dai a yi ƙoƙari hoɓɓasa. Abin da ya cuce mu raina sana'a, raina sana'a. Shi yasa har mutum ya zama ba shi da abin da zai taimaka wa iyayen ballantana matar, kuma ya ce wai ba ni da aikin yi. Ba fazancen ba aikin yi a ƙasar nan. Aikin yi gashi nan birjik, sana'a ce muka raina ta. Shi yasa in muka kalli rayuwarmu yanzu zaka ga a unguwa ɗan unguwa sai ya zauna wai ba shi da aikin yi, sai wani ya tsallako kashin giwa da awaki ya zo unguwar, shi kuma ya samu aikin yi. Sana'ar da shi ɗan unguwar ya raina ya ƙi, shi kuma sai ya yi. A ƙarshe kuma ya koma gurin bakon nan yana ɗan taimaka min da kaza. Dan Allah ba a ji kunya ba? To dagewa za a yi. Idan kana taimakawa Allah zai taimake ka. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akihi, haka annabi ya ce. Allah yana taimakawa bawansa muddin bawan yana taimakawa ƴan uwansa. To kai ma ka dinka hoɓɓasa, ka taimaki iyaye, ka taimaki ƴan uwa, ka taimaki iyalanka, to kai ma sai Allah ya dinka taimakonka. Wassalamu alaikum warahmatullah. Shikenan.
An karɓe mu hannu biyu, mun ji daɗin karɓar. Mu ma Allah ya sa abin da muka yi an ji daɗin sa, sai kuma a doshi gaba. Salati 10 ga annabi.
Fatiha da salatul fati. Salati 10 ga annabi.
Line in.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل إصرا كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.